Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi yalqa. Amma ba'd, 'yan mintunan da muke gabatar da nasihohi a yau za mu kawo, tunda da muna azumin, hadisai wanda ko hadisin da yake bayanin falala ta azumi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin abin da Muslim ya rawaito daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa as-salawatul khamsu, salloli guda biyar cikin jama'a, wal juma'atu ila al juma'ati, da sallar juma'a zuwa wata sallar juma'a, wa ramadanu ila Ramadan, da Ramadan zuwa Ramadan. Manufa salloli guda biyar wanda daga wannan, daga asuba ka kai isha, gobe ma haka haka. Sallar juma'a daga wannan juma'a kai ta gaba, ka kiyaye kai ta gaba. Haka nan azumin Ramadan daga wannan zuwa wancan, ka dage da ayyuka na ƙwarai a ciki. Yace mukaffiratun, suna kankara ma bainahunna, abin da ke tsakaninsu. Amma idan tunibatil kaba'ir, idan an nesanci manyan zunubai, waɗannan suna kankare abin da ke tsakaninsu. Haka nan Bukhari da Muslim sun rawaito daga Abu Qatada al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa su'ila, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna zancen kankarar zunubi ne, an so mi yawmi Arafa, akan azumin ranar Arafa. Yace yukaffiru as-sanata al-madiya wal baqiya, yana kankara zunubin shekarar da ta wuce da wannan. Wasu ila an so mi yawmi Ashura, an tambaye shi akan azumin ranar Ashura, faqala yukaffiru as-sanata al-madiya, yana kankara zunubai na wanda shekarar da ta wuce. Ka kula, in ya kasance Ashura da Tasu'a da kuma ranar Arafa suna da wannan falala, to ya nuna ma azumin Ramadan ya yi ninki ba ninki na samun wannan falala. Ina fata an gane, domin ko ɗaya ba za a haɗa su ba, ko ɗaya ba za ka haɗa su wajen falala. Allah bai ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Haka Allah ya taya ban a wannan wata mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma a hadisai masu ɗimbin yawa yayi taya ban me yayi taya ban a wannan wata mai albarka. Saboda haka mu dage a cikin wannan watan, falalarsa ta kai falala, girmansa ya kai girma, kada mu yi wasa a cikin wannan watan. Hadisin da za mu tike a kansa cewa Allah subhanahu wata'ala, ko bayanin da za mu rufe a kansa shine cewa Allah subhanahu wata'ala, in ka kula a cikin Alkur'ani da ya fara baka labari a ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, da Allah ya gama wannan aya, ana ba zancen azumi ne, sai ce wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina sun tambaye ka anni akaina, fa inni qarib, ina kusa da su. Ka kula da a Qur'ani ko ina in dai Allah zai ba da fatawa sun ce kaza, fa qul zai ce ka ce, an gane, wa yas'alunaka anil jibal fa qul yansifuha rabbi nasfa, wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adha, wa yas'alunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum, da qul al'afu. Haka zaka yas'alu kaji qul qul qul. Amma wannan dan a nuna ma ibada ce mahda. Annabi sallallahu alaihi wasallam isarwa zai, shi kansa baya ciki, harka ce ta Allah shi kadai tsakaninsa da bawa. Yace idan bayina sun tambaye ka a kaina, ya ce fa inni qarib, ni a kusa nake. Ba kaka ce fa qul, ba wai ka ce ba, a ina kusa da su. Ujibu da'wata da'i, ina amsa addu'a mai addu'a idza da'an, idan ya roƙe ni. Yace fal yastajibu li, sai aikata abin da na ce musu sai aikata. Wal yu'minu bi, su imani da ni, la'allahum yarshudun, su tabbas za a shirye da su, manufa za a karɓa masa addu'a su. Saboda haka wata Ramadan wata ne na addu'a. Bayan Allah ya faɗa haka sai ya ce uhilla lakum, aka ci gaba da magana azumi, dan ka san addu'an nan tana da muhimmanci cikin watan Ramadan.
Ana cikin yi aka yanke, aka yi bayanin addu'a, sai aka yi gaba aka ɗora bayani akan mai azumin da hukunce-hukuncensa. Da aka addu'a kakai wasa da ita a cikin wannan wata wanda yake fuskantar mu. Allah subhanahu wataala ya kai mu lafiya, ya datar da mu da ayyuka na ƙwarai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi ingantacce, ya ce daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, ya ce talatun, ababe guda uku, haqqun ala Allah Allah ya rudda lahum da'awa, wanda ba mutane uku haƙƙi ne akan Allah ba zai mai da addu'a su ba. Mutane uku. Na ɗaya, as-sa'imu, mai azumi, hatta yafṭura, har ya sha ruwa. Wanda sai zai sha ruwa sai ga abincin ya tsaya yana ta addu'a. Bawan Allah, ka ci abincinka, lokacin karɓa addu'a duk gaba ɗaya kana azumin, tun da lokacin, tun da alfijir yake to lokacin addu'a ne har rana ta faɗi. Da ka kaka walar da kanka. Wasu na shan ruwa, ka bari a cinye ma ɗan ƙosan da ake ciyayya ko na sadaka, sai daga baka da ka ga wayan an cinye. Lokacin addu'a gashi nan dogo. To mai azumi Allah ya ɗau alƙawarin sai ya amsa addu'arsa har ya sha ruwa. Sai na biyu, wal mazlum, da wanda aka zalunta, hatta yantasir, har sai Allah ya taimaka masa. Sai wal musafir, matafi, hatta yarji, har sai ya dawo. Wannan hadisin Tirmidhi ne ya rawaito shi, kuma al-Imam al-Albani ya inganta shi. Saboda haka addu'a, addu'a, kada mu yi wasa da ita, kada mu manta ta, musamman mu da muke cikin, kowa ma yana cikin bala'i. Ka duba abin da yake faruwa wannan ƙasar tamu na sace-sace. Ko jiya ina ji an sace mutane sun fi 300 iya jiya kacal. Na to 340 da wani abu tsakanin Katsina da Maiduguri, iya kawai jiya wanda aka sata. In kenan a rana guda za a saci wannan adadin mutanen, ka katanta cewa babanka ne ko ƙaninka ko ɗanka ko makwabcinka, ya za ka shiga tashin hankali? In dai da ukuwa ta imani tare da mu, alal aƙalla addu'a shine mafi ƙarancin abin da za mu. Kuma zuciyarka, ranka ya so su, don mumini da mumini kamar me? Kamar gini ne wanda sashe yake ƙarfafa sashe. A wata ɗaya hadisin, kamar me? Kamar jiki ne guda ɗaya, idan wani wajen ya ciwo, ko ina sai ɗau zafi da raɗaɗi. Da haka abin da yake faruwa yana ɓata mana rai, amma ba za mu iya taimaka da kuɗin abin nan, kuɗin fansa ba, ba za mu iya kaza. Addu'a fa da jin haushi a zuciya da roƙon Allah ya kawo mafita, ba za mu gaza ba. Da haka mu dage da addu'a, musamman wannan lokacin, da kuma idan mun shiga wannan wata mai albarka, ka dage ka manta da 'yan uwanka cikin addu'a. Kuma mu sake tuna hadisin da muka kawo a baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'a mutum ga dan uwansa a baya nan karɓaɓɓiya ce. Shi ma mala'ika yana nan yana ce masa, kai ma Allah ya baka irin wannan. Haka na Allah ka kare su, kai ma yana Allah ya kare ka. Kai ka san addu'a mala'ika karɓaɓɓiya ce akan taka, ko ba haka ba? Da haka mu dage. Wallahi a'lam. Na'am.